Donald Trump ya zama shugaban Amurka na uku a tarihi da aka tsige. Majalisar Wakilai, inda 'yan Democrat ke da rinjaye, ta kaɗa ƙuri'ar tura shugaban zuwa Majalisar Dattawa don ya fuskanci shari'a bisa zargin yin amfani da iko fiye da kima don amfanin kansa da kuma yin ƙafa angulu ga yunƙurin bincikarsa. Mr. Trump ya ce tsigewar abin kunya ne. Kusan dai babu yiwuwar Majalisar Dattawan, inda 'yan Republican ke da rinjaye, ta tsige shi. Ga dai rahoton Umaima Abdulmumin.
Duk shugaban da majalisar wakilai ta tsige na da damar ci gaba da zama a ofishinsa har zuwa lokacin da majalisar dattawa za ta yanke hukuncin ƙarshe. Da zarar an gabatarwa sanatoci wannan mataki, to zaman nasu zai kasance ne kamar ta shari'a ƙarƙashin jagorancin babban alƙalin ƙasa. Shugabanni biyu ne suka taɓa fuskantar irin wannan tsigewa kafin wannan lokaci a majalisar wakilai, wato Bill Clinton da Andrew Johnson. Sai dai majalisar dattijai ta wanke su, don haka akwai yiwuwar shi ma Donald Trump ya tsallake. Jam'iyyar Democrat ke da rinjaye a majalisar wakilai, don haka ba ta samu tsaiko ba wajen jefa ƙuri'u 216 da take buƙata wajen tsige shugaban a jiya Laraba. Sai dai tilasta masa barin mulki na buƙatar amincewar kashi 2 bisa 3 na sanatoci, wanda Republican ke da rinjaye. Akwai buƙatar sanatocin 'yan Republican 20 su haɗa kai da na Democrat kafin a yi nasarar tumɓuke shugaban a karon farko a tarihi. Kundin tsarin mulki ya ce dole ne sanatoci su gudanar da shari'a, sai dai babu takamaiman bayani kan yadda za a gudanar da ita. Gumurzun gaba zai karkata ne kan dokokin wannan shari'a da kuma ko akwai buƙatar gayyatar sabbin shaidu. Mitch McConnell shine shugaban masu rinjaye na Republican a Majalisar Dattijan ƙasar.
A tsawon makonni 12, 'yan Democrat sun bi tsarin gaggawa, wanda shine irinsu na farko a tarihin wannan zamanin wajen ƙaddamar da tsige shugaba cikin rashin adalci. Wannan mataki barazana ce da ka iya rusa darajar gwamnatin Amurka a idon duniya.
Democrat ta ce tana son makusantan shugaban su ba da bahasi, kamar muƙaddashin shugaban ma'aikata Mick Mulvaney da kuma tsohon mai ba da shawara kan harkokin tsaron ƙasa John Bolton. Kawo yanzu fadar White House ta haramta musu cewa uffan. Sannan Mr. McConnell ya ce babu wani batun gabatar da shaidu.
Never has there been a presidential impeachment trial.
Ba taɓa irin wannan tsige shugaban ƙasa ba, inda masu rinjaye suka hana masu kula da zauren gabatar da hujjojinsu cikin adalci, duk da cewa akwai shaidun da ke da masaniya kan wannan zargi.
Democrat ta san cewa akwai yiwuwar a wanke Donald Trump, sai dai duk da haka tana iya ƙoƙarinta wajen ganin ta lalata siyasar shugaban ta kowane hali a yanzu. Nan da wasu makonni kalilan za a kammala duk wannan rudani na tsige shugaban. Sai dai matakin zai ci gaba da tasiri har zuwa zaɓen shekara ta 2020 da za a gudanar a watan Nuwamba.
To idan kuna so za ku iya samun wasu bayanan akan wannan labarin da ma wasun a shahinmu na intanet bbc.com/hausa, wanda za ku iya samu a wayoyinku na salula. Yanzu kuma ga wasu labaran duniyar. A India mutane uku sun hallaka kuma an kama dubbai yayin da ake ci gaba da zanga-zanga nuna adawa da wata sabuwar dokar zama ɗan ƙasa mai janyo kace na ce. An haramta yin zanga-zanga a wasu unguwannin Delhi, babban birnin Indiyar, da kuma a faɗin jihohin Uttar Pradesh da Karnataka. A rantsar da Abdulmajid Tebboune a matsayin sabon shugaban Algeria bayan ya lashe zaɓen makon jiya wanda masu zanga-zanga nuna kyamar gwamnati suka ƙauracewa. Mr. Tebboune zai maye gurbin daɗaɗɗen shugaban ƙasar Abdulaziz Bouteflika, wanda a tilasta ya murabus a watan Afrilu sakamakon zanga-zangar gama gari. An kama wasu tsahin manyan manajoji biyu na hukumar samar da wutar lantarki a Afirka ta Kudu, wato Eskom, dangane da wani lamari na cin hanci da rashawa na fiye da dala miliyan 50. An yi wasu kama-kaman kuma a wasu kamfanoni bakwai da ake zargin suna da hannu a cuwacuwar. Me za ka ji idan ka bar garinka ka nihi birni don yin rayuwa mai kyau, amma aka kama ka jim kaɗan da zuwanka aka kulle ka shekara da shekaru kan laihin da baka aikata ba? Abin da ya faru kenan ga Baba Gana Aliyu, wanda ya je Legas daga Arewa maso gabashin Najeriya. Bara aka sako shi daga gidan yarin. A cewa ƙungiyar Africa Check, a Najeriya akwai hursunoni 50,000 da ke jiran a yi musu shari'a. Ga Zaharadin Lawan da fasarar rahoton Yemisi Adegoke.
Ya koma Legas domin samun ingantuwar rayuwa. To amma Baba Gana Aliyu mai shekaru 29 bai san cewar birnin da ya je neman na rayuwa zai zame masa karfan kafa ba.
Kwana 9 bayan ya isa babban birnin kasuwancin na Najeriya an kama shi aka kai shi gidan yari kan zargin fashi da makami. Ya shafe shekaru 8 tsare yana jiran shari'a. Bayan da ya koyi Turanci da Hausa a gidan yari, Baba Gana ya haɗu da wani lauya wanda ya jagoranci lamarinsa. An sake shi daga gidan yari ba tare da tuhuma ba saboda rashin shaida.
I'm very very happy because someone that stay in
Na ji daɗi matuƙa saboda ga wanda ya kwashe shekaru 8 a gidan yari, a lokacin da ya sami 'yancinsa zai ji daɗin gaske. A wannan rana ban san yadda zan iya bayyana kaina ba, ban sani ba.
Akwai dalilai da yawa na yawan waɗanda ke jiran shari'ar da muke da su, waɗanda suke kusan kashi 70% a halin yanzu. Da farko dai kaman da 'yan sanda ke yi ba gaira babu dalili da kuma yin tafiyar hawainiya wajen yanke hukunci.
A 2015 hukumomin tarayya sun zartas da wata sabuwar doka da ake kira dokar aiwatar da shari'ar manyan laifuka na hanzarta yin shari'o'i, to amma har yanzu ba amfana da ita ba.
It is already in the bill.
Tuni a cikin ƙudurin dokar akwai cewa idan gidan yari yana ɗauke da mutanen da suka zarta adadinsa, ana sa ran jami'in da ke kula da shi ya rubuta wasiƙa zuwa ga shugaban hukumar gyaran hali da babban jojin jiha da kuma hukumar kula da yin ahuwa da kuma kwamishinan 'yan sanda tare da cikakken bayani kan hanyoyin da ya kamata a bi domin rage cunkoson.
Dokoki ba su da amfani idan ba a aiki da su. Alal misali, dokar aiwatar da shari'ar manyan laifuka na da kwamitin aiwatar da ita. Kuma wannan kwamiti na buƙatar a bashi kuɗi yadda ya dace ta yadda za su iya sa ido sosai akan amfani da dokar.
Baba Gana ya fita daga gidan jarin, to amma har yanzu baya jin yana da 'yanci saboda tunanin halin da ya shiga na ci gaba da binsa. A karan farko ya koma yankin da 'yan sanda suka kama shi.
This is the street that I was.
Wannan ne titin da aka kama ni. Yadda nake tsaye yanzu haka ɗin nan a tsorace nake.
Baba Gana zai so komawa gida, to amma har yanzu babu zaman lafiya a jiharsa saboda rikicin Boko Haram. Rikicin ya raba iyalansa da gidajensu. Mahaifiyarsa da ƙannansa sun tsere zuwa Kamaru, sannan bai san inda mahaifinsa yake ba. To amma Baba Gana na fatan cewa wata rana za su sake haɗuwa.